أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 13 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, watan Lailatul Qadri, waton watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, kuma ya karɓi ibadodinmu, ya gafarta muna zunubanmu, ya biya muna dukkanin bukatunmu. To, ci gaba da tafsirinmu a Suratul Bakara, muna cikin ayar nan da Allah Maɗaukakin Sarki yake kira gare mu kada mu bi zambiyoyin shaiɗan, domin shaiɗan yana da hanyoyi daban-daban waɗanda yake amfani da su yana ɓatar da 'yan adam. To ana Allah Maɗaukakin Sarki yana mana warning, yana cewa kada mu bi waɗannan hanyoyin. Wannan ayar kuma ita ce aya ta 168: wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wanda a jiya muka ɗauko bayani akan hanyoyin shaidan, muka ambata cewa akwai manya-manyan firak, zambiyoyi na shaidan, hanyoyi na shaidan guda shidda a cikin musulunci. Ta farkonsu muka ce ita ce Haruriya, waton Khawarij, wanda a nan na ɗauki Khawarij ɗin zan wasu a bayani a kai. Ya so sauran ba sai mun wasu a bayani ba, nan gaba in Allah ya nufa za mu wasu a bayani a kansu. So waɗannan Haruriya ɗin na ɗauko bayani a kansu jiya, kuma na yi bayanin cewa suna da wasu manya-manyan aƙidodi waɗanda da su ake gane su. Sannan na yi alƙawalin zan ɗauki wani abu na tarihinsu.
In yi bayani a kai. Da yake kun ga muna da karatu mai yawa, shi yasa ban kula da tambayoyi ba a yau. To, wannan ƙungiyar tana daga cikin mafi haɗarin ƙungiyoyi a cikin musulunci. Torar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayu a doron ƙasa ya bar duniya, ba a samu ƙungiya mai haɗari kamar ƙungiyar Khawarij ba. Don da ƙungiyar Shi'a da muke gani da haɗarinsu da girman bala'insu, amma wallahi ba su kai bala'in Khawarij ba. Sannan mutane ne waɗanda suke iya narkewa su shiga kowace aƙida. Suna iya narkewa su shiga Shi'a, suna iya narkewa su shiga sunna, suna iya narkewa su shiga Murji'awa, suna iya narkewa su shiga ko'ina, su shiga su kawo aibin da suke son su kawo. Da haka ko'ina suna iya shiga. To, ga matsala ta tarihi. Tarihin musulunci ya gamu da matsaloli, dole sai ana tacewa, domin akwai ƙarerai da dama da aka cusa cikin tarihi, wanda malamai suka ce idan ka ji mutum ya faifaye dogaro ga tarihi yana aje nassin Ƙur'ani ko kuma sunna, to ka tuhumce shi da Shi'a. Ka ji ya cika makalewa ga tarihi, abinda babu isnadi gare shi. Al-isnadu min ad-dini, walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. To, rashin isnadi yana sa mutum ya kirkiri ƙarya ya faɗi, tunda ba a bincika ta ina ka ji, babu wani bincike. Shi kuma Allah ya ce fatabayyanu, ku yi bincike an kawo muku labari. To, ƙulluwar wannan aƙidar yana da alaƙa asali tun daga kashe shahidi ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, kuma surikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya aure ɗiyan manzon Allah. Sa'an nan ɗaya daga cikin halifofi huɗu shiryayyu shine Uthman bin Affan, attajirin nan wanda ya bazzala rayuwa ta ga baki ɗaya wajen taimakon addinin Allah. To, makiya musulunci bayan wucewa Umar Alfaruk, wannan manzon Allah ya ce Umar shine ƙofa ta fitina. Da zara an kare wannan ƙofar, da zara wannan ƙofar aka karya ta, shikenan musulunci ya zan bai da ƙofa, kamar gida ne wanda ba ƙofa, ba gambu, ba kyaure. Kaga wanda duk zai shigo zai shigo ko? To, tun daga kashe Umar fitintinu suka riƙa shigowa. Aka dawo kan Uthmanu, babu abin da ba a ce ma Usmanu ba. To, mutum ne mai yawa haƙuri. Usmanu ya ci gaba da haƙuri har aka cimma lokacin da munafukai suka taru, sun kai wajen mutum 6,000, suka haɗa plan cewa za su haɗu a cikin garin Madina daidai mutane sun tafi aiki hajji. Kun ga gari ya watsi, an tafi aiki a hajji. A daidai wannan lokaci idan suka shigo su 6,000, taron suna da wahala. Haka suka yi ko kuma aka yi rashin dace, Ali bai je aiki hajji a wannan shekarar ba, don haka yana cikin gari. ‘Ya'yan shi Alhassan da Alhussaini ba su ji ba, su ma suna cikin gari. Akwai Abdurrahman bin Abi Bakrin as-Siddiq, shi ma yana nan gari, garin Madina duka ba su ji ba. Amma da yawan mutane sun tafi, irin su Ummul Mu'minina Aisha, duka ana can wajen aikin hajji. Suka shigo suka ce lalle sai Usman ya yi resigning, ya aje khalifanci. Shi kuma yana da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Usman, inna Allaha muqammisuka qamisa, Allah zai sanya maka wata riga, zai sanya maka khalifanci." Ya ce, "Fa in aradaka munafiquna, idan munafiqai suka nufe ka, ala an takhla'aha, akan ka cire wannan rigar," Annabi ya ce, "Fala takhla'aha, kada ka cire ta." Don haka ba don horo Annabi ba, sai ya yadda ƙwallon mangoro ya huta da kuda ko sai ya miƙa musu. Duk da yake mutum ne mai tausayin al'ummar musulmi, idan aka ba da ragamar al'ummar musulmi da musulunci ga irin waɗannan mutanen, Ya aƙiba, ya ƙarshen al'amarin musulunci zai zamo? Kun ga ko ta nan dai aka diba, bai kamata ya bayar ba. Sannan gashi manzon Allah ya faɗa mishi kada ya bayar, yana cikin as-sunna na Ibnu Abi Asim. Sannan hadisi ne sahihi, kadiba Zilalul Janna. Bisa ga wannan ka'idar Usmanu ya ci gaba da zama. Daga ƙarshe dai waɗannan mutanen suka yanke hukuncin za su kashe shi, ko mutane ne daga garuruwa daban-daban, wasu daga Basara, wasu daga ina. Sun yi haka ne domin idan taro ya kashe mutum ɗaya, wa za a kashe? Kun ga irin yanzu ne sai a yi mamuma ko kami a ankara. Mutanen yau suna saurari, kuma mutanen yau ba a saurari. Kami a ankara ƙone-ƙone da sauransu duka an yi. To su na jiya suna da hankali, ba su aikata haka ba. A daren da za a kashe shi ma, kamar yadda Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya zo da ruwaya, Ibn Sa'ad ya ambace ta a cikin At-Tabaqatul Kubra, juz'i na 3, shafi na 74. Haka ma yana cikin Tarihu Madinati Dimashq na Ibn Asakir, mujallad ko in ce juz'i na 39 ga mai juz'a 70 da ƙari. To mujalladi na, ko in ce juz'i na 39, shafi na 387. Idan ko irin nawa bugun ne mai mujalladai 37, to za ka iya tsintar shi a daidai mujalladi na 20, yana cikin mujallad na 20. Usmanu, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda, yake ba waɗanda suke tare da shi, an tsare shi a cikin gida kwana da kwanaki bai fita, sai mishi house arrest, sun kewaye gidan shi. To waɗanda suke cikin gidan shi sun damu. Ya ce musu, wallahi ku daina damuwa, inni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-bariha. Ya ce a maraicen jiya wallahi na ga manzon Allah fil manami, a cikin bacci na. Wa ra'aitu Ababakrin wa Umara, kuma ni ga Abubakar da Umar tare da shi. Wa innahum qalu li, kuma shi manzon Allah da Abubakar da Umar sun ce mini, isbir, ka yi haƙuri, fa innaka tuftiru indana alqabila, suka ce gobe za ka sha ruwa tare da mu. Fa asbaha Usmanu sa'iman, Usmanu ya wayi gari yana mai azumi. Summa da abi mushafin, sai ce a kawo mai mushafi ya yi karatu. Ya buɗe yana ta karatun Ƙur'ani. Fa nasharahu bayna yadayhi, ya buɗe Ƙur'ani a gaban shi yana ta karatu. Waɗannan mutanen suka auko cikin gidan na Usmanu, a nan suka kashe shi, kisa na wulaƙanci, kisa na musla. Faƙutila Usmanu, aka kashe Usmanu, wa huwa bayna yadayhi, alhalin Ƙur'ani yana hannun shi. Don haka gashi kwance rungume da Ƙur'ani, mutanen nan sun kashe shi kashi da wulaƙanci. Wanda duk ya shigo ya ga yadda aka yi ma Usmanu, ya tuna da matsayin Usmanu wajen manzon Allah, sai ya fashe da kuka. Don haka garin Madina ya cika da alhini, mutane sun shiga tashin hankali. Manzon Allah ya ce wanda ya gina rijiyar Rumata ya shiga aljanna. Usmanu shi ya sayi wannan rijiyar ya bayar da ita ga musulmi. Manzon Allah ya ce wanda duk ya ɗauki nauyin yaƙi, sojojin da za su je yaƙin Tabuka ga Zotu Usra, ya ce ya shiga aljanna. Usmanu ya ɗibi dukiya ya bayar. Har manzon Allah ya ce, ya Usmanu, i'mal ma shi ita, je yi ta abin da kaga dama, mala'ikun da ke rubuta zunubi ba su koma rubuta zunubinka har abada. Manzon Allah ya ce wa zai saye filayen da suke kewaye da masallaci, Allah shi kuma ya ba shi maimakon su a gidan aljanna. Filaye ne masu tsada kewaye da masallacin Annabi. Masu kuɗi wannan ya dubi wannan, wancan ya dubi wancan. Masu kuɗi wannan ya dubi wannan, wancan ya dubi wancan. Ana ta dai 'yan tunane-tunanen ya za a yi a sai. Usmanu ya ce a je a yi guraren kuɗi ga baki ɗaya. Aka yi musu kuɗi. Usmanu bin Affan ya lissafa kuɗin ya biya.
Gabanin masu kashe shi, ya ce ku bincika, ya ce gabanin musulunci duk Ƙuraisha babu wanda ya kuɗi na. Ya ce amma wallahi kuɗin duka sun ƙare, yanzu ko akuya ban mallaka ba. Ya ce na ƙarar da kuɗin nan ne cikin musulunci gabaki ɗaya. Ya ce cikinku babu wanda ya ji hadisi Annabi ya ce kaza? Suka ce sun ji, amma su fa ba ruwansu sai ya ji da. Lokacin da suka kashe shi, farkon jinin da ya ɗiga ga jikin shi, ya fitar daga jikin shi, ya ɗiga ne akan Alƙur'ani, ya ɗiga ne bisa ga wata aya ta Alƙur'ani: fa sayyakfikahumullah wa huwa samiul alim. Cewa wallahi Allah zai isan maka, a ƙyale su, Allah zai isan maka ya Usman. Da haka wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne aka wa musulunci. Mutanen da suka kashe Usmanu mutane ne ɗebabbe albarka. Alhassan bin Abil Hassan Albasari ya ce wallahi yau da gobe waɗannan mutanen gabaki ɗayansu sai da muka ga gawawwakinsu, ga su sun fada cikin nan an kashe su, sun fada can an kashe su, duka kashe su aka yi. Kamar wanda ya kashe Al'imamu Husaini ne, ai shi ma kashe shi aka yi. Da ya kashe Usman, da ya kashe Al-Husain bin Ali radiyallahu anhuma, ai ya ɗauko kan shi ko ya ɗebe kan shi ya aiko mai Yazid. To ai shi ma sai da aka cire nashi kan aka kawo cikin masallaci aka aje kan shi. Taron mutane an taru dubu kan dubu, sai aka ga wani katon kumarci ya fito ya ratsa mutane, ana ga maciji nan, ga maciji nan, mutane suna ta budewa. Yana zuwa ya shiga cikin kusurwar hancin shi, ya sake fitowa ya fita. Bayan ya tafi ya ana faɗin ya tafi ya tafi, kuma sai maciji ya sake dawowa. Aka ce gashi nan, gashi nan ya dawo. Haka macijin da ya kama yi. Tun daga nan ka san cewa wannan ɗebabben albarka ne. To shi ma wanda ya kashe Usmanu a haka ta ƙare, domin shi Usmanun sun je suna ta farfaganda a kan shi. Dama mutumin ƙwarai haka al'amari yake kasancewa, za ka ga ana ta farfaganda, ana ƙoƙarin ɓata shi. To an yi ta ƙoƙarin ɓata Usmanu, har ma sai da aka samu akwai mutane da dama waɗanda suka ɗauki Usmanu a wani matsayi. In ba waɗanda suka yi zamanin Annabi suka san Usmanu ba, za su ɗauka ma Usmanu mai laifi ne. Muhammadu ibn Sirin ke ba da labari game da ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen. Ya ce kuntu a tufu bil Ka'aba, wata rana ina ce ina ta ɗawafi ga ɗakin Allah, fa'iza ana bi rajulin ya ƙulu, sai kwatsam gane na riski wani mutum yana cewa Allahumma gafirli wa ma azunnu anta gafirali, Allahumma gafirli wa ma azunnu anta gafirali, ya Allah ka gafarta mini, sai dai ko ba ni zaton za ka iya gafarta mini. Ya ce fata ajabtu minhu, sai ne mamaki gare shi. Fa qultu ya Abdullahi, ya ce ya kai Abdullahi, ya kai bawan Allah, ma sami'tu ahadan yaqulu misla ma taqulu, ni dai a rayuwata ban taɓa jin wani mutum na faɗi irin kalmomin da kake faɗi ba. Sai wannan mutum ya ce bari, ya ce wallahi kisata tana da ban tsoro, domin mu an zuga mu an nuna mana Usmanu ba mutumin kirki ba ne. Don haka na rantse da Allah, ran da duk na iske gawar Usmanu sai na ɗaga hannu na mariga wannan. Ya ce haka ko aka yi, an kashe Usmanu, mutane suna shigowa suna mishi addu'o'i, suna mishi sallah. Ya ce sai na kaikaici idanun mutane, ina shigowa na ɗaga kan Usmanu sai na sa hannu na mare shi. Ina marin shi fa ya bisa ya dinan take sai hannuna ya bushe. Ban ɗaga wurin ba sai ga hannuna ya bushe. Ibn Sirin ya ce wallahi fara aituha ya bisatan ka annaha udun, naga hannun gashi busasshe kamar katako. Allah ya gwadi aya gare shi ko? Wannan fa Usmanu shine gawa ta tashi ta ce Usmanu mutumin kirki ne. Zaid bin Kharija ya tashi ya ce mutumin kirki ne, amma kuma saboda munafucin masu munafuci ba su iya su kalli wannan ba. Sirkin manzon Allah ne, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, yana cikin waɗanda suka ciyar da dukiyarsu cikin musulunci fiye da kowa.
Yana cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna. Don haka ya kake tunanin a ce al'ashara al-mubashshiruna fil janna, ɗaya daga cikin su a ce kai ka kashe shi? La haula wala quwwata illa billah. Wannan yana cikin littafin Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir, juz'i na 7, shafi na 191. Sannan yana cikin Tarihu Madinati Dimashq na Ibnu Asakir, juz'i na 70, shafi na 141. To bayan wannan ya faru, an kashe Usman, yaƙi ya ruru, ayi ma Ali mubaya'a. Wasu suna ganin me yasa Ali zai zura ido ga waɗanda suka kashe Ali, suka kashe Usman? Wasu ma har suna zargin koko yana da hannu ciki, ko ku ne yasa aka yi ma Usmanu. Su dai masu hankali sun san ba zai sa awa Usmanu ku ba, sun san wane ne Ali wajen imani. Don haka kamar da yake a cikin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 7, shafi na 230, ya ce lamma kutila Usmanu, lokacin da aka kashe Usman, hamalan Nu'manu bin Bashirin qamisahu, Nu'manu bin Bashir ya ɗauki riga taggo na Usman, allazi qutila fihi, wanda aka kashe Usman a cikin shi, ma'a asabi a Na'ila, tare da yatsun matashi Na'ila, yatsunta ga sunan, allati quti'at, waɗanda aka yanki. Ta je tana ƙoƙarin ta kare, suka sa takobi suka sare hannunta haka, yatsunta suka zube. Har wani ma yake ƙoƙari, yana ƙoƙari ya leƙo zuwa ga al'auranta. Ka je ka bincike yadda Allah ya da wannan mutumin. Wahiyar tadafu'u anhu, waton tana ƙoƙarin tudafi'u anhu, tana ƙoƙarin tunkuɗewa ga Usmanu, suka sa suka sare hannunta. Don haka sahabi Annabi Nu'man bin Bashir ya ɗauki wannan rigar ya je da ita har ga gwamnan Sham na wannan lokaci, shine ila Muawiya ibn Abi Sufyan fi bilad Sham, a ƙasar Sham ya jima Muawiya da ita. Muawiya shine gwamnan Sham tsawon lokaci, babban sahabi ne, ya musulunta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara wadda aka lokacin fatahu Makka. Yana cikin masu rubuta, sakatarorin manzon Allah, masu rubuta wa manzon Allah wahayi. Manzon Allah zai ɗauki mutumin banza ya sa shi rubuta wahayi? Wahayi irin na Alkur'ani, ka ɗauki munafiki ka sa, kun ga ba zai yiwu ba. Sannan yar uwarshi wadda suke uba ɗaya da ita, manzon Allah take aure. Da haka yar uwarshi uwar muminai ce ko? Shi kuma kawun muminai ne kenan. Sa'an nan Mu'awiya ɗin nan, manzon Allah ya ba shi shugabancin yaƙi, rundunar musulmi ga baki ɗaya. Manzon Allah ya ce na sa Mu'awiya ya kasance shugabanta. Mu'awiya ɗin nan, manzon Allah ya aika shi, ya ba shi gwamna na wani gari. Shin manzon Allah bai yarda da Mu'awiya ba yake ba shi gwamna? Gwamna ne fa a lokacin manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Bayan wucewar manzon Allah, Umar ya bashi wani mukami, ya zo ta ya bashi gwamnan Sham. Shi ne gwamnan Sham tun lokacin Umar har Ali ya zo. Usmanu ya tabbatar da shi a gwamnan Sham. Bayan wucewar Usmanu, Ali da ya hau ya ce ya tabbatar da shi a matsayin gwamnan Sham. Shi idan ba mutumin kirki ba ne, Ali na tabbatar da shi a gwamnan Sham? To wannan rigar da aka zo da ita ya gani, wannan fa Usmanu bin Affan ne. Wallahi mu da muke nan ba mu san wane ne Usmanu ba. Don haka duk sahabin da ya diba ya ga yadda aka wa Usmanu, hankalin shi zai tashi, zai fita hayyacin kanshi. Wannan shi yasa su Talha ibn Ubaidillah suka fita hayyacin kansu, su Zubairu bin al-Awwam, Ibn Safiya, su Aisha ummul mu'minin, har yaƙi ya shiga tsakaninsu da Ali, yaƙin da ake kira Gazwatul Jamal. Aka yaƙi mai tsanani, aka kashe musulmi masu yawa, ciki aka kashe Talha ibn Ubaidillah. Manzo Allah na cewa man sarrahu an yanzura ila shahidin yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qatilu ibni Safiya fin nari, li kulli nabiyyin hawar, ya ce wa hawari Zubair ibn al-Awwam. Wannan tobashin manzon Allah ne, dan dan Safiya ne. Wallahi duka na aka kashe sojan wannan yaƙin. Ali ma kuka yake yi, yana faɗi ina ma a ce uwar Ali bata haifi Ali ba, da zai zo da rundunar yaƙi cikin sojojin da ya zo da su, wani ya zo ya kashe ɗan Safiya, ya zo ya kashe Zubairu bin al-Awwam, ya kashe Talhatu ibn Ubaidillah, wanda manzo Allah ke cewa Talhatu mimman qaba nahaba. Ya ce ya kai Ali, ina ma Ali ya kasance nasiyan mansiya. To an gama wancan yaƙin, an kuma ɗauki riga an tafi da ita Sham wajen gwamnan ƙasar Sham. Shi kuma ya hango, ya ga wannan abin, ya ga wannan abin ban tsoro. Don haka falan mara afariqun minas sahaba wa kasirun minal mu'minina sadiqina min ahli Sham qamisa Usmana, lokacin da sahabban da suke ƙasar Sham da da yawa daga cikin muminai na gaskiya daga cikin mutanen Sham suka ga rigar Usmanu dan Affan wa asabi amra'atihi, da yatsun matar shi, dajju jami'an bil buka. Wallahi gabaki ɗaya suka tuntsure, suka fashe da kuka, domin ko sun san wane ne Usmanu bin Affan wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun san wallahi a rayuwar Annabi a ce an yi ma Usmanu haka, Annabi shi ma zai zub da hawaye. Don haka suka taru suka ce ba za su lamunce ba. Wa baya Mu'awiya ta ala mutalabatin bidami Usmana. Suka yi ma mubaya'a, suka yi ma Mu'awiya mubaya'a akan cewa za su taimaki Mu'awiya a je a nemi jinin Usmanu bin Affan. Ali ya gaggauta kama waɗanda suka kashe Usmanu a kashe su. Walam yubayi'uhu alal khilafa, ba su yi mai mubaya'a akan cewa shi ma khalifa ba ne, domin ba a wa khalifa biyu mubaya'a ko? Sun san cewa Ali shine khalifa, Mu'awiya gwamna ne, kuma babban gwamna na jiha mafi ƙarfi a cikin jihohin musulunci. Ko federal capital ɗin ba ta yi ƙarfin ƙasar ta Sham ba. To bisa wannan ka'idar, kaga Mu'awiya ba khalifanci yake nema ga Ali ba ko? Yana neman jinin Usmanu ne. Shi kuma Ali abin da yake kallo mutum 6,000 ne a duniya. Ina ka taba ji an ce yau gashi an tara mutum 6,000 ana sa takobi yana sare kansu? Idan musulmi suka aikata haka, da an bar tarihi har duniya ta tashi na cewa musulunci addinin kashin kai ne ko addinin zubar da jini ne. Sannan Ali yana dibin idan aka yi haka, baka san iyakar dangin da aka taba bisa cikin ƙasashen Larabawa ba. Wasu in sun ƙyale, wasu ba za su ƙyale ba. Sannan ana daidai lokacin da fitintinu sun kunna kai, ƙungiyoyin addini sun fara fitowa daban-daban, masibu sun yawa. Don haka Ali abin da yake so a kwantar da hankali, a haɗa kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan aka yi ƙarfi, aka zama abu ɗaya, aka dunkule, aka yi ƙarfi sosai, to a wannan lokacin ana iya kama lissafin mutane. Idan an kama ɗaya zai faɗi saura ko? Idan an kama wannan ya faɗi wannan, har a tara su gabaki ɗaya ya musu hukunci. Don haka shi tunanin Ali tunani ne mai kyau. To sai dai ba kowane mutum Allah ke mabuɗi ya ga irin haka ba. Su dai Mu'awiya da mutanen ƙasar Sham hankalinsu ya ɗauku, kuma ga munafukai na zagayawa suna nuna kamar Ali shi ya tura waɗannan mutanen. Sannan waɗannan mutanen su suka fara wa Ali mubaya'a. Don haka su yi Mu'awiya mubaya'a ala Allah ya utul bai'a li Ali, cewa ya daga yau ba su da wata bai'a ga Ali, ba su ba da mubaya'a su ga Ali, illa iza aqdama al-hadd alaihim, sai fa in ya gabatar da haddi ga waɗannan da suka kashe Usman, wa aslama qatalata Uthmana, sannan ya kwaso waɗannan da suka kashe Usmana din ya miƙa su li Muawiya ta ga Muawiya, in shi bai iyawa ya ba Muawiya su, li yuqimal hadd alaihim, domin ya tsayar da haddi a kansu.
Wa arsala Muawiyah radiyallahu anhu rasula ila Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wani ɗan saƙo zuwa ga Ali bin Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Falamma da kalar rasulu ala aliyin, lokacin da manzon ya shiga ga Ali, ƙala ya ce, laqad taraktu wara'i 60,000 shaykhin yabkuna ala qamis Usmana. Ya ce, Ali fa wannan matsalar ba ƙarama ba ce, domin ko ni da kaina na baro a ƙasar Sham dattijo tsofo 60, 60,000 na baro sun kewaye rigar Usmanu suna kuka. Don haka wannan sha'ani ba ƙaramin sha'ani ba ne. Waɗannan mutanen 6,000 da suka kashe Usman, to sun jawo dattijo tsoho guda 60,000 suna kuka, ga ɗiyan dattawan su ma. Don haka idan suka haɗu dubu nawa za su zama? Don haka fa yaƙi zai iya ruruwa. Wa huwa mansubun lahum, rigar ma an kafa ta, wa qad albasuhu minbara Dimashq, an sa ta ma ga mimbarin Dimashq. Wannan rigar an sanya ta ga mimbarin Dimashq. Mutane kwazo ga saran takobi ga rigar, ya ga irin bala'in da aka yi ma Usman da irin yawan jinin Usman wanda ya taɗa kan wannan rigar, sai hankalin shi ya tashi. Faƙala Aliyu, sai Aliyu ya ce, minni ya na dama Usmana, yanzu gare ni suka bi jinin Usman, suna nufin kenan ni na kashe Usman. Sun maƙala, sannan sai ya ɗaga hannu ya ce, Allahumma inni abra'u ilayka min dami Usmana, ya Allah, ina bara gare ka daga jinin Usman. Allah, ka san ba ni na kashe Usman ba, Allah, ka san ba ni da hannu wajen kashe Usman. Sai ji da kanshe ce, na ja qatalatu Usmana illa an yasha Allah. Ya ce wannan abin da ya faru na rarrabuwar kai ya sa waɗanda suka kashe Usmanu burinsu ya cika, sun kuɓuta, sun tsira, ba za a iya musu komi ba. Da mun haɗa kai da za mu iya murƙushe su, amma tun da muka rarrabu haka za su watsi, dama haka suke nema. To haka al'amari ya ci gaba da tafiya. Haka al'amari ya ci gaba da tafiya. An kashe Usman, ga Mu'awiya bin Abi Sufyan da sauransu suna biɗan jinin Usmanu ko? Tafiya ta ci gaba da tafiya. Ali bin Abi Talib ya ga dai yaƙi ba shine solution ba, don haka sai ya iza ɗan sako, ya ce a je a samu Mu'awiya a kira shi a nuna mishi, ai Mu'awiya mutumin kirki ne ko, tunda sahabi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Don haka a je a kira shi a nuna mishi gaskiya, ai ya san gaskiya, in ya tsaya ya tuntuni zai gane abin da ake ƙoƙarin gwada mishi. Kada ya rudu da abin da ya faru, kada ya ɗauki abin da ya faru ya gushe mishi da hankali. Idan an aje hankali za a yi nasara ga waɗannan da suka kashe Usman. Idan ko ba a yi aiki da hankali ba, babu shakka za su kuɓuta. Don haka manzon Ali ya isa zuwa ga Mu'awiya bin Abi Sufyana, ya kira Mu'awiya zuwa ga tsoron Allah. Ya ce, ya kai Mu'awiya, ka ji tsoron Allah, ina kiranka zuwa ga taqwa rabbika, tsoron Ubangijinka, wa ijabati ibni ammika Ali, da kuma karɓa ma ɗan amminka Ali, ila ma yad'uka ilaihi min alhaqi, zuwa ga abin da yake kiranka na gaskiya. Wa innahu aslamu fi dinika, bin Ali shi an mafi kuɓuta ga addininka, wa khairul laka fi aqibati amrika, kuma shi an mafi alkhairi cikin aqiba ta al'amarinka. Wannan da aka aika ana kira nai Mas'ud, abin nan dan Abu Mas'ud al-Ansari ne, wani tabi'i ne jalili, wanda mahaifin shi shine Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri. To shine aka aika ya kira Muawiya. Faƙala Muawiya, to sai Muawiya ya ce mai wa in karɓa ma Ali mai mubaya'a, Wa yabtulu damu Usmana, sannan jinin Usmanu ya tafi ga banza. Ya ce la warrahmani la af'alu zalika, ina rantsuwa da mai suna Ar-Rahman ba aikata haka abadan, har abada. Wannan yana cikin Tarihu Tabari, juz'i na 3, shafi na 77. Manzon ya koma ya faɗa ma Ali dai ba a ci nasara ba. Yana isa, fakataba Mu'awiyatu ila Ali radiyallahu anhu ya qulu lahu, Mu'awiya ya rubuta takarda zuwa ga Ali yana ce mishi, in kunta sadiqan, in dai har da gaske kake yi, so ka kai a haɗa kai domin a samu nasara kansu, kuma kai ba ka da hannu cikin kisan, to fa amkinna min qatalatihi, ka miƙa mana waɗanda suka kashe shi, naqtuluhum bihi, sai mu kashe su saboda shi. Idan ka aikata muna haka, wa nahanu asra'u ilayka ijabatan wa atwa'uhum ta'atan, za mu fi kowa gaggawar yi maka da'a, za mu fi kowa gaggawar karɓa maka. Wa illa, idan ba haka ba, falaisa laka wa li ashabika indana illa saifu, to babu abin da yake a kanka da kai da jama'arka in ba takobi ba. Fa wallahi allazi la ilaha gairuhu, kuma wannan maganar ina faɗa maka tare da rantsuwa da Allah da babu abin bauta face shi, la naqluban na qatalata Usmana, ko ka ki ko ka so sai mun nemi waɗanda suka kashe Usman, fil barri wal bahari wal jibali war rimal, duk inda suka shige, bisa tudu suke ko cikin ruwa ko bisa duwar wasu ko cikin yashi, hatta naqtulahum, har sai mun kashe su, aw talhaqu arwahuna billahi wassalam, ko kuma ruhunan musu koma ma Allah ga amin da kuma aminci, amma fa ba mu ƙyale jinin Usman ya tafi ga banza. Wannan yana cikin Tarihu Tabari, juz'i na 2, shafi na 667. Sannan yana cikin Asiqat na Ibn Hibban, juz'i na 2, shafi na 287. To haka dai wutar fitina ta yi ta ruruwa har aka samu wani babban malamin musulunci wanda ake kira Abu Muslim Alkhawlani, wani bawan Allah ne daga cikin waliyan Allah, wanda Aswadul Anasi, wani daga cikin annabawan ƙarya, yasa aka kamo. Ya ce, ka yi imani ni manzon Allah ne. Ya ce, ni ban ji ba. Ya ce, to ka yi imani Annabi Muhammad manzon Allah ne? Ya ce, na'am. Ya ce, ka yi imani ni manzon Allah ne? Ya ce, ban ji ba. Ya ce, wannan ya rena hankalin mutane. Aka hura wuta, aka ce a ƙona shi. Aka sa shi cikin wuta. Bayan an rura wuta ta ƙoni mutum, ta ruru, ta ruru, mutum ko kusa da ita bai iya yi. Aka jefa shi cikin wutar, sai ga shi yana ɗiba garwashi yana zubawa ga jikin shi, wuta bata ƙone shi ba. To wannan babban mutum, babban malami daga cikin malaman musulunci, ya tashi takanas ya iske Mu'awiya, ya ce, anta tanazi'u Aliyan fil khilafa? Na ji fa wani labari na yawo kan iska cewa kana jayayya da Ali akan khilafa, akan halifanci. Awa anta misluhu? Yanzu kai kana ganin Mu'awiya kai kamar Ali kake? Faƙala Mu'awiya, to sai Mu'awiya ya ce, la unazi'uhu fil khilafa. Ya ce, wallahi ni ban jayayya da Ali a cikin halifanci, domin na san in ga Ali wane ne ni da zan cewa in zama khalifa ga Ali da rai. Ya ce, wa inni a'lamu annahu afdalu minni, na san Ali ya fi ni, wa ahaqqu bil amri minni, kuma ya fi ni cancantar shugabancin musulmi. Ya ce, walakin alastum ta'lamuna anna Usmana qutila mazluman? Ya ce, e, ba ku san Usmanu an kashe shi mazluman ba, yana wanda an ka zalunta? Ya ce, to ka sani fa, wa ana ibnu ammihi, ni dan ammin Usmanu ne, mahaifina da mahaifin Usmanu wa da ƙani ne, wa waliyihi, kuma ni waliyin shi ne. Da haka wa atlubu bi damihi, ina neman jinin Usmanu. Yace, fa'atu Aliyan, ku je ma Ali, fa qulu lahu, ku ce mishi, yadfa'u lana qatalata Usmana, ya miƙa muna waɗanda suka kashe Usman. Da ya miƙa su za mu yi mishi mubaya'a. Wannan asarin Yana cikin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani, juz'i na 13, shafi na 86. Yana cewa kuma yana da isnadi wanda yake jayyid. Sannan yana cikin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, juz'i na 8, shafi na 129. Sannan yana cikin Tarihul Islam wa Wafayatul Mashahiri wal A'lam na Alhafiz Zahabi, juz'i na farko, shafi na 465. Wannan abin dai aka kasa samun daidaito. Shi dai Mu'awiya ba khalifanci yake nema ba, shi ya yi tsaye jinin Usmanu yake nema. Shi kuma Ali ya yi tsaye cewa su fahimci cewa yanzu biɗar jinin Usmanu abu na wanda yake bayyuwa. Ba a samu daidaito ba har yaƙi ya ruru. Rundunar Mu'awiya ta fito wajen mutum 80,000, rundunar Ali ta fito wajen mutum 120,000. Suka haɗu a wata magangama tsakanin Iraki da Sham. Dama Mu'awiya shine gwamnan Sham, kuma khalifancin Ali bin Abi Talib ya ɗauke capital city na musulunci daga Madina ya maishe shi Iraki, Kufa. Don haka sai aka haɗu a magangama tsakanin Iraki da Sham a daidai wani kogi da ake kira Furat, wanda Turawa suke kira Euphrates. Yanzu haka yana nan, wani katon makeken gulbi ne. Na aka haɗu wani bagire da ake kira Siffin, nan da aka yi Gazotu Siffin, aka rafka yaƙi, aka kwan Talata ana yaƙi, Laraba aka ci gaba da yaƙi, Alhamis aka ci gaba da yaƙi, jinin musulmi kawai ke zuba. Juma'a aka ci gaba da yaƙi, har aka kai Asabar ana yaƙi. To wannan yaƙin dama Annabi ya faɗi zai faru tun lokacin da aka yi hijira aka dawo garin Madina. Ana ginin masallacin Annabi, kowa na ɗaukan bulo ɗai-ɗai yana kai, Ammar bin Yasir yana ɗaukan bulo biyu ko? Sai Annabi ya aje nashi bulo, ya sheko yana kakkaɓe jiki Ammar, yana waiha Ammar, ya ce kai canka Ammar, taktulukal fi'atul bagiya, wata jama'a 'yar tawaye ita za ta kashe ka. Shi kuma na a'uzu billahi minal fitina, ina roƙon Allah tsari game da fitina. A'uzu billahi minal fitina, ina roƙon Allah tsari daga fitina. Haka Ammar yake faɗi. Wanda yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 474, Sahihu Muslim hadisi na 2915 da 2916. Ya zo a Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, a Muslim daga Ummu Salama, Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu yadda. To lokacin da aka jera sahu za a yaƙi, sai wani daga cikin wasu daga cikin waɗanda yaƙi ya kama kansu cikin rundunar Ali suka fara maganganu. Wani sahabi da ake kira Ziyad bin al-Haris, Allah ya ƙara mishi yadda, ƙala ya ce, kuntu ila jambi Ammar ibn Yasir, Ammar ibn Yasir, ya ce ina gefen Ammar dan Yasir fi Siffin, a wannan bugiran na Siffin. Yace kafata tana guga kafa Ammar saboda kusancin su ko. Yace faqala rajulun, sai wani mutum daga cikin waɗanda yaƙi ya ɗibi kansu sai ya ce, kafara ahlu Sham, daɗa yau mutanen Sham sun kafurci. Faƙala Ammaru, sai Ammaru ya ce, la taqulu zalika, kada ka ce haka. Nabiyuna wa nabiyuhum wahid, annabin mu da annabin su fa ɗaya ne. Qiblatuna wa qiblatuhum wahida, alƙiblan mu da alƙibla su ɗaya ce. Ya za ka kira su da sunan kafirai? Musulmi ne. Walakin lahum qaumun maftununa, sai dai su mutane ne waɗanda an fitine su da tawaye, jaru anil haqqi, waɗanda sun kauce ma gaskiya. Fa haqqa alaina an nuqatilahum, don haka ya cancanci gare mu mu yaƙe su hatta yarji'u ilaihi, har sai sun dawo ma gaskiyar. Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya zo da wannan a littafin shi na Al-Musannaf, juz'i na 8, shafi na 722. Haka ma Ibn Asakir ya zo da shi a cikin Tarihu Madinati Dimashq, juz'i na farko, shafi na 348.
Don haka ma Imamun Nawawi yake cewa lokacin da aka jera sahun yaƙi za a fara yaƙin, akwai sahabbai gefen Mu'awiya waɗanda suna ɗan kokonto kada su shiga yaƙin. In sun tuna da jini Usmanu sai su gaba abin da ke hana musu yaƙi. In sun ga kuma Ammar gefen Ali sai su ce kada fa a kashe Ammar ya zama mu ne fi'atul bagiya kenan. Ya ce wa kanati sahaba yawma Siffinin, sahabbai sun kasance a ranar Siffin, yattabi'unahu, suna biyar Ammar bin Yasir. Ga kada takobi amma baka sara mai, don da ka sare shi ya mutu kenan ku ne fi'atul bagiya. Don haka suna biyar Ammar haisu tawajjaha, duk inda ya fuskanta, li ilmihim bi annahu ma'al fi'atil adila, saboda kasancewa sun san da an kashe shi sun sai na tare da fi'atul adila ko. Wannan Imamun Nawawi ya ambace shi a littafin shi na Tahzibul Asma'i war Rijal, juz'i na 2, shafi na 38. To sai gashi an kashe Ammaru cikin wannan yaƙin. Don haka kowa ya sai ina gaskiya take kenan. Alhaqqu ma'a Ali ko? Kenan rundunar Ali su ne suke kan gaskiya, rundunar Muawiya suna matsayin rundunar 'yan tawaye. Sai dai 'yan tawaye ne akan me? Akan tawili. Suna da tasu hujja, sai dai hujjar Ali ta fi tasu ƙarfi. Wanda kuma yake da hujja ta yin abu ba a ce mishi kafiri ko? Mujtahidi ne yayi kuskure cikin ijtihadi, manzo Allah ya ce na da lada ɗaya. Ibn Kasir a Albidaya wan Nihaya, juz'i na 6, shafi na 220, ya ce kana Aliyun wa ashabuhu adna ta'ifatayn ila al-haqqi. Ali da sahabban shi sun fi kusa ga gaskiya min ashabi Muawiya, ta bisa ga sahabban Muawiya. Wa ashabu Muawiya kanu bagina alaihim. Maganar gaskiya, jama'ar Muawiya sun kasance masu tawaye ga Ali da kuma jama'ar Ali. An gane? To irin wannan tarihin ma malamai ba su ko cika so ana ambaton shi ba, shi yasa aka ce wal kafu amma shajara bainahum ko. To amma akwai lokacin da fitintinu za su zo, dole a ambata. Shi yasa malaman suka rubuce abin ai. Da sun san babu ranar buƙatar faɗin sai su ƙi rubucewa, da labarin bai ko iso gare mu ba. Amma sai suka aji domin za a samu ɓatacci waɗanda za su zo suna da'awa da wannan, suna ƙoƙarin kafurta wasu sahabbai, suna ƙoƙarin cin mutuncin wasu sahabbai. Wanda malaman musulunci sun ga duk wannan yaƙin da ya faru. Tare da haka Malam Abdullahi bin Fodi, kowa ya san malami ne, ya ce wahum tibaqun kulluhum udulun. Ya ce sahabban Annabi mataki-mataki ne, daraja-daraja ne, ɗabaƙa ɗabaƙa ne, matakinsu ba daidai yake ba. Baka cewa Abubakar daidai yake da Abdullahi da Umar, baka cewa Abdullahi da Umar daidai yake da Abdurrahman ɗan Abubakar. An gane? Mataki mataki ne. Ya ce amma kulluhum udulun, dukkanin su adilai ne. Wannan maganar Imamu Suyuti ya faɗi ta, Imamun Nawawi ya faɗi ta, Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi ta, Ibn al-Asir ya faɗe ta. Malaman musulunci waɗanda suka faɗe ta sun fi mutanen da ke cikin masallacin nan yawa. Kuma yana cikin nukudodi na bayan sallah ai waɗanda zan ɗauka, masu ƙoƙarin mai da raddi su jira. Idan na ɗauki wannan nukudar na ɗaya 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 da ita, to sai a buɗe ƙofa daɗa, duk wanda ke da wata magana ya zo ya yi. Akwai social media ko sai ya yaɗa. Na tabbatar da zai kunyatar da kanshi ne, zai mata ɗaya ɗaya. Na ɗauki 19 na tattauna, har yau ka ji shiru kamar an shuka dussa. Ba wanda ya iya ya ɗauki ɗaya daga cikinsu ya ce ba haka ba ne. So haka al'amari yake. Sheikhul Islam Ibn Taimiyya a littafin Majmu'atul Fatawa, juz'i na 4, shafi na 437, ya ce wa haza ya dullu ala sihhati imamati Aliyin. Wannan yana nuni ga inganci da tabbaci na shugabancin Ali, cewa Ali shine shugaban muminai, wa wujubi da'atihi, da wajabcin da'ar Ali ko, wa anna da'iya ila da'atihi da'in ila aljanna.
Ya ce kuma wannan na nuni cewa mai kira zuwa ga da'ar Ali yana kira ne zuwa ga aljanna. Wa anna da'iya ila muqatalatihi, mai kuma kira ga yaƙar Ali, da'in ila nar, yana kiran mutane ne zuwa ga aikin wuta. Domin fita daga shugaba na musulunci aikin wuta ne ko? To sai dai mutum yana aikata aiki na 'yan wuta kuma shi ba ɗan wutan ba ne idan ya aikata shi bi tawilin. An fahimci wannan? Kuma Mu'awiya da sahabbai ne suna da tawili. Cikin jama'ar Mu'awiya akwai 'yan aljanna waɗanda Ƙur'ani ya tabbatar da 'yan aljanna ne. In ka ƙaryata cewa 'yan aljanna ne, ka ce 'yan wuta ne, to ka ƙaryata nassin Alƙur'ani. Ka duba Majmu'atul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, juz'i na 4, shafi na 437. To akan haka da yaƙi ya kauru har aka yi kwanaki ana yaƙi, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, har Asabar ko? Allah ya tabbatar da nasara ta fi rinjaya gefe Ali. Mutanen Sham suka hangi cewa lalle lalle idan yaƙin nan aka ci gaba da tafiya, to Ali zai samu nasara. To haka suka yi shawarar cewa ba za mu yi zaune a kakkashe mu haka nan ba, kawai mu miƙa wuya. Farafa a ahalu shami almasahifa fi ardil ma'arika ba da ma kadatil ma'arikatu tantahi li salihi aliyin radiyallahu an. Suka ɗaukaka Alƙur'ani suna biɗa a yi sulhu. Yaƙi dai bai musu daɗi ba. Lokacin da suka ga yaƙi ya karkatu, idan tafiya ta ci gaba da tafiya, ba da jimawa ba Ali zai samu nasara. Don haka sai suka ɗaga Ƙur'ani cewa a tsaya a yi sulhu, duk abin da Ƙur'ani ya hukunta a yi aiki da shi. To Ali da ma ba mai zubar da jinin mutane ne gaban za ba ko? Yana yaƙar su ne don Allah. Sun ɗaga Alƙur'ani, za ka ci gaba da yaƙin mutum ya ɗaga ma Alƙur'ani? Wasu suka zo ma Ali, bai kamata a tsaya ba, ya kamata a je a yaƙe su, kaza kaza. Sai Ali ya ce musu, e ba ku karatun Ƙur'ani halal. Ai Allah madaukakin sarki na cewa alam tara illal ladzina utu nasiban minal kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Don haka ya karanta musu alam tara, ya kai mai cewa kada a dakatar da yaƙin, baka dubi illal ladzina utu nasiban minal kitabi, zuwa ga waɗannan da aka baiwa wani rabo na Alƙur'ani ko kuma na littafi. Ga sun Allah ya ba su wani rabo na Ƙur'ani, suna da ilimi na Alƙur'ani. Sa'annan yud'auna ila kitabillahi, a neme su, a kire su zuwa ga littafin Allah, li hakuma bainahum, domin littafin Allah ya hukunci a kansu, a tsakaninsu. Li yahkuma bainahum, domin littafin na Allah ya yi hukunci tsakaninsu. Summa yatawallaw fariqun minhum, summa yatawalla fariqun minhum ko sa'annan ɓangare daga cikinsu su juya baya, wahum mu'riduna, suna masu kawar da kai. Don haka wannan ayat ta nuna da an kire ka hukunci da littafin Allah, dole ka tsaya a yi. Wanda duk ya nemi a yi hukunci da littafin Allah, to dole ka tsaya a yi hukuncin, ba za ka kiya mishi ba. Ana haka fa ja'al khawarij, sai khawarijawa suka zo. A wannan lokacin alqurra'u ake kiransu, wasu mutane ne cikin rundunar Ali masu yawan karatun Qur'ani. Faqalu ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, matan taziru bi ha'ula'i, me kake jira ga waɗannan? Matan taziru li ha'ula'i alqawm, me kake jira ga waɗannan jama'a? Ala namshi ilaihim bisuyufina hatta ya hukuma Allahu bainana wa bainahum. Eh, ba za mu tafi da takubban mu cikin su ba, mu yaƙe su har sai Allah ya yi hukunci tsakaninmu da su.
To a lokacin wani babban sahabi na nan da ake kira Sahal ibn Hunayf, wanda yana cikin waɗanda suka halarci sulhun Hudaybiya, waɗanda manzon Allah ya ce la yadkhulun nara man baya a tahta shajara, bai shiga wuta duk wanda ya min mubaya a ƙarƙashin itaciya. To yana cikin su, Allah ya haramta jikinsu ga wuta. Ya ce e ku ba ku ga yadda annabi ya yi ba? Ai lokacin Hudaybiya an nemi annabi sulhu, bai yi sulhun ba. Ya ce lokacin muna da damar mu zo a yaƙin, amma kuma aka zaɓi sulhu. Ya ce to ko yanzu abin da ya faru ga Ali kenan, shi ma an buƙace shi sulhun, kuma ya ga sulhun shine mafi alkhairi, shi na ya jaye zuwa ga sulhu. Don haka waɗannan mutanen suka koma suna kuskus tsakaninsu, suka ci wallahi ba su yadda ba. Aka zo tsakanin Ali da Muawiya aka yi sulhu cewa za a sa mutum biyu su zauna su dibi lamarin nan bisa ga littafin Allah da sunnar annabi, su yi hukunci me ya kamata a yi. Shin ya kamata a bari sai an samu haɗin kan mutane sa'an nan a je a yaƙi waɗancan mutane a kamo su a kashe su, ko a'a menene makomar musulunci ma a wannan lokacin? Aka ce a zaɓi mutum biyu su yi wannan, domin taron mutane wannan ya faɗi wannan ya faɗi, ca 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 ca, ba za a kai ga magana tsayayya ba. Don haka Mu'awiya ibn Abi Sufyan ya miƙa Amr ibn al-As, shi kuma Ali ya miƙa gwamna ne a Kufa, kamar minister of state ne na Abuja, an gane, minista na federal capital, sai ya miƙa shi, shine Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari ya miƙa shi, wanda aka zo aka samu ta kissa ta ƙarya aka faɗi yadda aka yi sulhun. Wannan ƙarya ce, in mun zo bayan sallah za mu walwale ta. Isnadi ne wanda cikin shi akwai irin su Lutu bin Yahaya, mutumin banza ne, maƙaryaci. Sannan akwai irin su Abu Jinab al-Kalbi. Kalbi wani iri ne? Maƙaryaci ne shi ma, ko mu ce alal aqalla da ifi ne, ba a karɓar ruwaya. Don haka wannan magana sai ta rushe. To wannan hukuncin da aka sa mutum biyu su koma su yi hukunci, duk abin da suka hukunta shine al'umma za ta tafi a kai, a daina yaƙi. Sai aka samu mutum 12,000 cikin ƙura'u ɗin nan, wasu suka ce 16, wasu suka ce 20, kamar yadda yake a cikin Tarihu Bagadad, juz'in farko, shafi na 160, a cikin Al-Musannaf na Imam Abdulrazzaq As-San'ani, juz'i na 10, shafi na 157 da shafi na 160, da Albidaya wan Nihaya, juz'i na 7, shafi na 280 zuwa shafi na 281. Waɗannan mutanen suka ce ba su yarda da Ali ba. Wantalaku, da haka suka tafi, ya ƙuluna, suna cewa inil hukumu illa lillah, ai hukunci bai zama wofa ce ga Allah. Ali ya kafurta, ya ɗauki hukunci ya sa ga mutane, ai Allah kada yake hukunci. Kun ji inda tasu jaraba ta fito. Waɗannan mutanen su ne suka zama khawarij. Sun fito ne daga cikin rundunar Ali, kuma ga su da matuƙar yawa. Suka koma bayan garin Kufa da mil 2, wani guri da ake kira Harur, suka tare, suna da manyan gidaje inda suke zaunawa. Ali ya dawo Kufa, aka zauna. Don haka Ali ya ji labarin waɗannan mutanen, ya ce a tara mishi dukkanin mutane. Ya ce amma kan wanda ya shigo gida ne sai da Alkur'ani. Mutane suka zo da Alkur'ani. Ali ya ɗauko Alkur'ani ya aza gabansu, sai ya sa hannu ya nuni Alkur'ani, ya ce ya Ƙur'ani, ya hukunci tsakaninmu. Da mutane suka ce ya Ali, ai wannan Ƙur'ani ne, taddawa ce da rubutu bisa takarda, bai magana. Ya ce to, ya ce waɗancan sun ce kar a sa mutane su yi hukunci, a sa ƙur'ani. To na sa ƙur'ani, gashi ne ya yi hukunci. Ai magana ce yake faɗi ko? Ai ko hukuncin za a sa ƙur'ani ya yi, su wane ne za su karanta ƙur'anin su yi hukuncin? To ai waɗancan biyu da aka sa haka ne za su yi, ba ra'ayin kansu ne za su yi amfani da shi ba. Don haka ya iza Abdullahi bin Abbas, ya ce ma Abdullahi bin Abbas, ka je ka tamu waɗannan mutanen ka tattauna da su. Abdullahi da Abbas ya je samu kusan mutum 4,000 daga cikinsu, wasu suka ce 6,000, cikin wani gida sun tare.
Ya zauna da su, ya ce wai yanzu ku ne kuke tuhumar Ali a kai ne? Menene kuke kallon Ali kuna zargin shi? Suka ce abu uku ne muke zargin Ali a kansu. Ya ce da me da me? Suka ce na farko, innahu hakamar rijala fi amrillahi, ya sa mazaizai su yi hukunci a cikin al'amarin da Allah ɗaya ke hukunci, don haka ya sa ƙur'ani ya hukunci, kuma wallahu ta'ala ya ƙulu inil hukumu illa lillah. Dama kowa ƙur'ani yake kafa hujja da shi ko? Sai dai ya za a juya ma'ana aya a bata ma'ana ta daban, a yi hukunci da ita, a batar da mutane. Ba haka ake ba ana ce ba annabi bunsuru? Ba haka aka yi ana ce ma annabi ɗan luwaɗi ba? Ba haka aka yi aka ce ma annabi surkududun namiji ba, sauna aka ce ma annabi ɗan bariki? Kuma a zo a karanta ka ji an yi larabci, a zo ga sikirin a nuna kamar ga rubutu na larabci, ga hadisi nan, duka ba haka aka yi ba? To dukkan matsalar musulunci kenan, malamai ya zan su ji tsoron Allah. In ka karanta ka fassara abin da ka karanta, amma ina sai an ƙara da ra'ayi. Abdullahi da Abbas ya ce ina jin ku. Na biyu fa? Suka ce na biyu, fa innahu qatala, ya yaƙi mutane, wa lam yasib sabahu, bai kama kamammun yaƙin su ya maishe su bayi ba, wa lam ya ganan ko bai ganima ba. Fa in kanu kuffara, in dai kafurai ne, laqad halla sabyuhum, to ai kamammun yaƙin su, fursunonin su sun halatta a kama su. Wa in kanu mu'minina, in ko mu'minai ne, to ma halla sabyuhum, mun yadda kamammun yaƙin su ba su halatta a kama su ba. To amma wala qidaluhum, haka ma yaƙin su bai halatta ba. Misa ya yaƙi su? Yace to fa masalisa, menene na uku? Alu suka ce maha nafsahu an amirul mu'minin. Takardar da aka rubuta ta sulhu, da ya tashi sai ce wannan shine abin da Ali da Abi Talib ya yi sulhu da shi da Muawiya da Abi Sufyana, bai sa amirul mu'minina ba, ya ɗebe makai ne suna amirul mu'minina. Kuma wannan suna ai Allah ya bashi shi, matsayi ne Allah ya bashi, ya goge wannan matsayin, kenan ya butulce ma Allah. Kun ji ya kan hujjojinsu. Sun ga ce duk ko tun da ya goge kai ne, ya ɗebe ma kai ne amirul mu'minina, to ai abu biyu ne, in dai ba amirul mu'minina kake ba, to amirul kafirina. Da haka yanzu ya zama amirul kafirina, Ali kafiri ne, mun bara gare shi, mun fita. Suka ce da Usmanin da aka bi jini ne, da Alin da ake biɗa jini gare shi, da Mu'awiya mai biɗa jini, da sahabban na annabi duk kafirai ne. Kun ji da shirin su ya fara ko? Kuma suka ce jinin su ya halatta, kuma wanda duk ya bi su jini ne ya halatta. Sai suka koma suna tsallaka ƙauye ƙauye, suna kai hari, suna tare hanyoyi, suna kashin musulmi. To shi ne Abdullahi dan Abbas ya ce to waɗannan su ne matsalolinku? Ya ce to duka muna da amsoshinsu. Wanda ya zauna ya tattauna da su, waɗanda suka ce mutum 6,000 ya tattauna da su, cikin 6,000 ɗin nan da suka saurare shi, sai da 4,000 cikinsu suka gane suna bisa kuskure, suka tuba, suka dawo, suka koma cikin runduna Ali. To akwai tattaunawa da suka yi da yadda aka ja ayoyin Ƙur'ani, wallahi akwai hikima. Za ka san masani masani ne tabbas. Kuma Allah ya sanar da Abdullahi dan Abbas Alƙur'ani. Tabbas Allah ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala gobe za mu tashi da nan mu yi da sa kammala wannan bayanin, yadda Abdullahi ɗan Abbas ya sulhu da su ko kuma ya yi muƙabala da su ya kashe su, sannan da yadda Ali ya yaƙe su waɗanda suka ƙibi, da abubuwan ban mamaki da suka faru, da sauran aƙidodin da ke gare su. Za ku ji abubuwan ban mamaki. Don haka karatun ma ba yau yake ba, gobe yake. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Har Har yau dai akwai masu buƙatar addu'o'i da dama su nemi magana, wasu suna turowa ta text message. Da haka muna roƙo Allah ya biya musu buƙatocinsu. Akwai waɗanda suka yi ta taimako wajen wannan tafsir ɗin, Allah ya riga ya san su. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya biya musu buƙatocinsu na alkhairi. Ni kai na dai har yau ina neman addu'a ta ƙara samun lafiyar. Annan ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi ga baki ɗaya. Ƙasarmu da take cikin tashi hankali daban-daban, ya Allah ka kawo mana zaman lafiya. Wannan tsadar abubuwa, ya Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah ka ba mu abinci. Ya Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu dukkan wani alkhairi wanda ka yi alkawalin ba 'yan adam. Ya Allah ka ba mu alkhairi mai yawa. Ya Allah ka fitar da mu cikin matsaloli, ka fitar da mu cikin damuwa. Ya Allah, tabbas muna cikin damuwa a cikin ƙasar nan. Wasu daga cikinmu ba su da abin da za su ci, wasu ba su da abin da za su sha, wasu ba su da sutura, wasu ba su da inda za su kwanta. Kuma ya Allah suna azumi, suna salloli, ya Allah suna zuwa tafsirai, ya Allah suna bauta maka. Allah ka yi alkawalin za ka ɗaukaka masu ɗaukaka addininka. Ya Allah ka yi ma waɗannan bayan Allah mafita. Ya Allah ka yi musu mafita. Ya Allah ka yi musu mafita. Ya Allah ka yi musu mafita. Allah ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muke rayuwa kuma, Allah ka sa mu cika da imani idan tamu ta zo. Ya Allah ka tashe mu gabaki ɗaya a gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.